Kotu ta gayyaci Akpabio da Sanata Nwaebonyi kan zargin take haƙƙin Natasha. Bukola Saraki ya ce PDP ce har yanzu jam'iyyar adawa mafi tasiri a Najeriya. Shugaba Trump na Amurka ya haramta wa 'yan ƙasashe 12 shiga ƙasarsa. Ga cikakkun labaran tare da ni Muhammad Mas'ud Abu. Wasu manyan kotuna biyu a Abuja sun gayyaci shugaban majalisar dattawa wato Godswill Akpabio da Sanata Onyekachi Nwaebonyi bisa zargin ɓata suna da cin zarafi da kuma take haƙƙin Sanata Natasha Akpoti Uduaghan a ƙarar da take gaban mai shari'a Abubakar Idris. Kotun ta ba Akpoti Uduaghan izinin miƙa takardar sammaci da duk wasu matakai da suka haɗa da sauran ƙara da Sanata Akpabio da Sanata Onyekachi. Cikin sammacin akwai babban mai taimakawa Akpabio Mfon Patrick da magatakardar Majalisar Dattawa. Mai Shari'a Kutigi ya sanya ranar 9 ga watan Yunin shekarar 2025 domin sake yin zama kan shari'ar. Tsohon shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Bukola Saraki ya ce jam'iyyar PDP ce har yanzu jam'iyyar adawa mafi ƙarfi a Najeriya. Ya ce PDP tana da ƙarfi kuma za ta iya ƙalubalantar jam'iyya mai mulki a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe saboda irin tasirin da take da shi. Bukola Saraki, wanda ke jagorantar kwamitin sulhu na jam'iyyar PDP, ya faɗi haka ne a wani taro da ya yi da shugabannin jam'iyyar a Ilorin, babban birnin jihar Kwara. Sai dai a jawabinsa ya amince cewa wasu sun bar jam'iyyar, amma mutane da dama suna ci gaba da shigowa jam'iyyar. Rundunar Sojin Saman Najeriya ta gargaɗi maharan da ke addabar jihohin Zamfara da Katsina da sauran jihohin Arewa maso yamma da su fice daga maɓoyarsu. Rundunar sojin ta kuma sha alwashin ƙara murƙushe 'yan ta'adda da ke kawo cikas ga zaman lafiya jihar Borno da sauran wurare a Arewa maso gabashin Najeriya da kuma sauran masu aikata laifuka a wasu sassan ƙasar. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa hukuncin da rundunar sojin saman ta yi ya zo ne ƙasa da mako guda da aka yi ruwan hare-hare ga 'yan ta'addan da ke zama a wasu yankunan jihar Zamfara. Mai Martaba Sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero ya yi maraba da dokar hana duk bukukuwan sallah a jihar yayin gudanar da bukukuwan sallah da rundunar 'yan sandan jihar ta sanar. A ranar Talata ne rundunar 'yan sandan Kano ta sanar da dakatar da bukukuwan saboda dalilai na tsaro. Kwanaki kaɗan bayan Sarkin Kano na 16 Malam Muhammadu Sanusi na biyu ya fitar da takardar gayyato hakimai da mahayan dawakai domin halartar bukukuwan sallah da ake gudanarwa duk shekara. Shugaban Amurka Donald Trump ya rattaba hannu kan wata doka da ta haramta wa 'yan ƙasashe 12 shiga Amurka. Ƙasashen da abin ya shafa sun haɗa da Afghanistan, Myanmar, Chadi, Congo, Equatorial Guinea, Eritrea, Haiti, Iran, Libya, Somalia, Sudan da Yemen. Trump ya ce ana buƙatar ɗaukar matakin ne domin kare Amurka daga mahara daga ƙasashen waje da sauran barazanar tsaro. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mi ban kwana ga bitar muhimman kanunsu. Kotu ta gayyaci Akpabio da Sanata Nwaebonyi kan zargin take haƙƙin Natasha. Bukola Saraki ya ce PDP ce har yanzu jam'iyyar adawa mafi tasiri a Najeriya. Shugaba Trump na Amurka ya haramta wa 'yan ƙasashe 12 shiga ƙasar. Ƙarshen labaran kenan, a madadin kafitanin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wurin kammaluwar shirin. Ni Muhammad Mas'ud Abu nake cewa mu kasance lafiya.